Wannan taro da aka yi na ranar mata ta duniya rana ce ta tunawa da mata da kuma rana ce ta jin kai, saboda kowa ya san mace su ne aka jin kai. Magana gaskiya sun yi mu jin kai mu maza. To wannan rana don Allah duk wata mace duk 8 ga wata ana irin 8 ga watan 3 irin wannan rana rana ce ta matan duniya. Ana son a kyautata wa mata ko kaɗan ne, especially irin 'yan uwanmu waɗanda suka samu raunuka irin makahi, guragu, kutare waɗanda dai su dai ɗan san samu ɗan ƙasa kaɗan. Irin su yin muna buƙatar suna buƙatar taimako yau sosai.
A taken mu na Najeriya wanda
Masu girma manyan bakinmu, sauran 'yan uwana mata na wannan ƙaramar hukumar mai albarka, 'yan jarida da social media, assalamu alaikum.
Hello.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wannan rana mai albarka da kuma zagayowar wannan rana ta ranar mata ta duniya, wanda ya yi daidai da ranar Juma'a 8 ga watan uku shekara ta 2024, domin taya junanmu murna na ganin sake zagayowar wannan lokaci na ranar mata ta duniya, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Uwar gidan Kantoman Gusau mai wakilta ta a gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Sadiya Yahaya Garba, mai girma sakataren Gusau Local Government Alhaji Hamisu Magami ya zo latti, ya bari kantoma ya riga shi zuwa, wanda bai kamata ma ya samu wurin zama ba. Ina ma barka da zuwa. Mai girma kansilolinmu na Gusau Local Government masu albarka guda biyar, Tudun Wada, Rijiya, Mada, Wonaka da Wanke, 'yan jarida, uwayenmu mata, taron ku ne yau. Ina maku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Allah ya ba mu dama halartar wannan taro mai albarka, taro na uwayenmu mata, wanda bai kamata a gan mu wurin gaba, amma dai saboda mun san darajar mata, mun san unhwanin mata, su sun ka kawo mu duniya, ko mun san da sun ka jajirce wurin kawo da waccan gwamnatin da ganin cewa an aza wannan gwamnati. Na ce to wannan taro ni ba za a bar ni a baya ba. Matar gwamnati ta ce kowa ya sa kaya purple, na ce ni ma ina da na purple. Saboda haka ni yau ni ma na mata na mata ne. Alhamdulillahi, na ji daɗin ganin ku cikin ƙoshin lahiya da annashuwa. Wannan taro da aka yi na ranar mata ta duniya rana ce ta tunawa da mata da kuma rana ce ta jin kai, saboda kowa ya san mace su ne aka jin kai. Magana gaskiya sun yi mu jin kai mu maza. To wannan rana don Allah duk wata mace duk 8 ga wata ana irin 8 ga watan 3 irin wannan rana rana ce ta matan duniya.
Ana so a kyautata wa mata ko kaɗan ne, especially irin 'yan uwanmu waɗanda suka samu raunuka, irin makahi, guragu, kutare, waɗanda dai su dai ɗan san samu ɗan ƙasa kaɗan. To irin su muna buƙatar, suna buƙatar taimako yau sosai. To ina so in tabbatar maku da yanzu haka ɓangaren Mada, Magami, Wonaka, Rijiya, Ruwan Ɓaure, Wanke, muna son duk mutanensu masu lalura ta musamman. Matar gwamnan ta bugo ma madam ta ce kowace mai lalura na wanda aka ta sunanta ta ba da account number ɗinta da kuma BVN number ɗinta da sunan bankinta da sunanta, saboda akwai tsaruka da yawa da aka yi. Gaskiya magana, ana mancewa da waɗannan mutanenmu na Gusau ta biyu, saboda ba komi ba ne, ana ganin ko babu tsaro. To ko babu tsaro, mu mun gaya musu muna da mutane waɗanda za su ɗaya da mutanen nan, sun saba da garinsu kuma za su tsira da su. Abinda muka so, duk abin da za a yi Gusau ta biyu, ba mu shiga kamfen ba, amma sun kai tsaye sun ka kawo mana ƙuri'un da ba mu yi zato ba. To saboda haka idan mun ka ce mu mance da mutanen karkara, especially na Gusau ta biyu, to ba mu kan mu adalci ba ko bai masu adalci ba. Yanzu kowane abin da za a ba duk mace da ta shigo nan wurin, mace 100 mun kai bukin, kowace mace za a ba ta 5,000 da turmi guda. Amma su kuma wayan ga marar lahiya masu lalura ta musamman, muna da mutum 16, don mutum 20 ne a dare mu ba. To cikin sun rubuto maza, ba san maza ba su ciki ba wanga lokaci, wanga yau ranar mata ce. To muna da mace 16 wadda ita ma kowace mace, ni a matsayin na kantoman Gusau da ni da kansu ke na Gusau daga ganin mun tunanin duk matan nan mara lahiya, to bayan an ba su 5,000 da turmin atanwa, sannan kuma za a haɗa mata da kwalin taliya domin ta samu sauƙi kama azumi, kamin azumi ya kama kuma ɗora inda mun kaza. Ina godiya ga irin yadda kun ka zo an ka natsu. Mu wannan abu ya zama izina gare mu, saboda yau da maza ne ka taro wurin ga, da yanzu wurin ga bai dibuwa, da yanzu ana control, amma ga tsayan an tsaro can tsayen su, babu wanda ya wahala, babu wanda aka ce ke jaye ko ke jaye. Don Allah a natsu. Abinda muka so munan wanda akwai sunan cikin wurin ga ya samu abinda an ka ce za a bashi ya hita da shi. Ba mu son mu ce yanzu an fara a wuce wani sai an jima a dawo. A'a, mu ga tsarinmu na Gusau Local Government, in an ka ba da kaya nan za a yi ta ƙari, kowa ya da abi ne. Kada a ci a'a bari sai mun hita a kaddamar da mutum 10 nan ko mutum 20. A'a, duk wanda ya shigo a bashi abi ne ya taya. Sannan kamar yadda madan ta ci, wa'annan kaya kyauta ne. Kada wani wanda ya rubuto sunanka ko ya rubuto sunanki ya ce a'a zan rubuto sunanki ne idan an baki ki kawo an samu ya kishe mu raba. Ba mu yi wannan ba, kuma ba mu ba da wannan dalilin izini ba. Sannan in mace ta bayar to ta makanta, kuma in mun ka gane ba za mu sake ta cikin kowane kwamiti mai Allah ya wannan list yanzu gashi na mutum 100, insha Allahu za mu fara kiran wa'annan mara lahiyar su 16, a fara kaddamar masu da kayan su, a ba su abun su su jage in kallo za su tsaya, in wuce za su wuce. Don Allah ya muna kira gare ku da a yi hankuri, a jira, a bi a hankali. Wallahi duk wanda an gaba sunan shi wurin da akwai kayan shi, kada a yi garaje, kada a yi gaugawa. Abun za mu shi da sauri yadda kowa zai samu wuce gida wa juma'a. Muna da uzuri. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am. Na'am. Kamar yadda kuke gani, ga yana ana gabatar da wannan abu wanda da Allah mu dan ƙara yawa. Yawa a Aisha Ibrahim. Na'am, ta huɗu ita ce Amina Muhammad. Amina Muhammad. Amina Muhammad.
Amina Muhammad. Aisha Ibrahim ba ta nan gani, ita ta uku. Ina Aisha Ibrahim? Aisha Ibrahim daga Magami, ita ma ga ta nan za a hannunta mata wannan tallafi. Na'am, da Allah duk wacce aka san ba ta iya tasowa, da Allah sai wata ta rako ta, sai ta an san mata, saboda akwai sai ta tsaya nan, ba sai ta zo ba, sai an san mata sai a koma da shi. Na'am, ta huɗu, ta biyar ita ce Umma Hamisu. Umma Hamisu. Na'am. Umma Hamisu tana bisa hanya. Na'am. Hawwa Lawali. Hawwa Lawali daga Mada. Ta bakwai ita ce ba ta iya tafiya. Na'am.
Ba nan gehe ba.
Aisha Ibrahim. Na'am. Na'am, Umma Hamisu.
Godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara.
Na'am, ta shidda ita ce Hawwa Lawali daga Mada, ita ma ba ta nan. Sai ta takwas ita ce Habiba Ibrahim Wonaka. Habiba Ibrahim daga Wonaka. Habiba Ibrahim daga Wonaka. Don Allah idan ba ta iya wa ɗan rikota Habiba Ibrahim daga Wonaka. Wa'annan rana ta mata ta duniya aka ce to ya kamata a samu wani ɗan abu da aka bada a domin ɗan rage raɗaɗi da kuma kama azumin da za mu yi nan.